Baitul Izza, Baitul Izza, Baitul Izza.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa ci gaba da karatu na tafsirin Alƙur'ani Karim daga wannan masallaci mai albarka. Yau muna kwana 18 a cikin watan Ramadana, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 9 a cikin watan 4, shekara 2023. Idan ba a manta ba, a jiya mun karanta aya ta 45, za mu tashi ta 46. Bi Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Jiya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu umarni akan cewa mu dinga neman taimako a cikin sallah da kuma haƙuri. Amma neman taimako wurin haƙuri da sallah yana da girma sosai, yana da nauyi sosai in ba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi khushu'i ba ne. Waɗanda suna da khushu'i su ne Allah ya fassara su a nan. Alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗanda suna da yakinin haɗuwa da mahaliccinsu, wa annahum ilayhi raji'un, kuma sun san za su koma zuwa gare mu. Waɗannan mutane su ne za su nemi taimako da sallah. Duk abin da ya faru da kai, ka dinga neman taimako a wurin Allah subhanahu wa ta'ala wurin yawaita sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza hazzahu amrun badara ila salah. Manzon Allah ya kasance idan wani abu ya zo mishi kamar damuwa, sai ya yi gaggawa ya tashi sallah, saboda sallah shi yake warware maka abin da suka kuntata. Kun gane ko? Saboda wannan Allah subhanahu wataala yake waɗannan mutane da za su nemi taimako wurin yawaita sallah su ne yanzu nuna annahum mulaqu rabbihim, suna da yakinin haɗuwa da mahaliccinsu. Azzannu a cikin Alkur'ani yakan zuwa da ma'anoni guda biyu. Yawanci azzannu yakan zuwa da ma'ana yakini a cikin Alkur'ani, ba zato ba ne. Inna ba'da dhanni ismun wala tajassasu. Wasu daga cikin zato Allah yake zunubi ko? To wannan shine zato da mutum zai yi tawakkul, ya ɗauki abu haka ne ya zama ba haka ba. Kun gane ko? Yayi zato haka kawai. To wannan shi a cikin Alkur'ani baya maimaituwa da yawa. Zato da Allah yake kawo a bismin zanni na Alkur'ani yawanci yakan zuwa ne da ma'anar yakini. Waɗannan mutane suna da yakini cewa za su haɗu da mahalicinsu Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wanda ya san kamar zai haɗu da Allah, yana da yakinin akan haɗuwarsa da Allah subhanahu wa ta'ala, sai kaga yana yawaita sallah, yana neman taimako da sallah. Wannan zai zama siman shi ɗaya daga cikin simominsa. Kun gane ko? Allah ya ce wa annahum ilayhi raji'un. Waɗannan mutane kuma sun san zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala su kuma. Me yake a gaba?
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kiran banu Isra'ila kamar yadda ya gabata. Ya banu Isra'ila, ya ku ‘ya'yan jikoki da ‘ya'yan annabi Yakub alaihi salam, su ne banu Isra'ila, waɗanda suna intima'i gidan annabi Ibrahim alaihi salam, jikokin annabi Yakub kenan. Allah ya ce musu, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ku tuna irin ni'imomi da na yi muku, irin ni'ima da na ni'imta muku, ku tuna waɗannan.
Wa anni faddaltukum ala alalamin, na ma fifita ku akan al'ummun zamanin ku. Ku gane ko? Ni'imomi da Allah ya muku, ku tuna shi da kyau. Ku ba a yi muku, ba a yi wa kowa irin ni'ima da aka yi muku ba. Saboda wannan Allah ya ce ku tuna irin waɗannan ni'imomi. Wa anni faddaltukum ala alalamin, bayan wannan kuma na fifita ku akan al'ummun zamanin ku. Al'alamin, in aka ce al'alamin, talikai gaba ɗaya kenan. Amma abin da malama suke cewa alami zamanin ku. Kun gane ko? Al'ummu da kuka rayu tare da su, na fifita ku a kansu. Saboda ko da sun samu fifiko a kan sauran al'ummu, ba su samu fifiko a kan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda wannan, ashe fifiko da suka samu fifiko ne da wanda ya ƙunshi al'umman zamaninsu, bai yi ta'addi zuwa ga al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda irin ni'iman da aka yi muku ba yi musu ba. Ni'iman sauko da Alƙur'ani, ni'iman ba ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga su aka ba su Annabi Musa alaihi salam, aka ba su littafin At-Taura, ku aka ba ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka ba ku littafin Alƙur'ani. Kaga irin ni'iman da kuka samu suka samu. Kun gane ko me yake a nan?
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an. Ku ji tsoron wata ini da za ta zo, rai ba ta amfanar da wata rai ‘yar uwarta da komi, ba wanda zai amfani ɗan uwan shi. Kowa nafsi nafsi ne, kowa ta kan shi yake yi. Ba wanda zai ce gashi na samu lada 9.9, saura ɗigo ɗaya, dan Allah ka cika mun shiga aljanna, babu shi. Ko mamanka ce, ko babanka ne, ko ɗanka ne, ko ƴarka ce, ko matanka, ko mijinki, ba wanda zai amfani da wani. Kowa ta kan shi yake yi. Bal ma mutane ma in sun ga junansu guduwa za su yi, saboda kar wani ya zo ya shafa maka kashin kaji. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowa guduwa yake ma junan shi. Allah ya ce la ku ji tsoron wannan yini, irin da ba wanda zai amfane ka. Kai za ka amfana kanka da kanka, kuma wannan amfanin a nan duniya za ka tanada shi. In ran tashin alkiyama ba za ka iya amfani kanka ba. Abin da ka tasa shi a nan, abin da ka tara shi a nan, shi ne zai amfane ka ran tashin alkiyama. Yawan sallah, yawan azumi, yawan qiyamul layli, yawan karatun Alkur'ani, yawan sadaka, yawan ziyara, yawan amru bil ma'ruf nahyu anil munkar, ayyukan alheri, waɗannan su ne abin da za su amfanar da kai ran tashin alkiyama. Amma idan ba kai tanada su a nan ba, amma ran tashin alkiyama ba za ka samu wurin da za ka ɗauka ka amfanar da kanka ba. Shi yasa a nan duniya rana ne ko kuma wuri ne da na aiki tukuru. A can ran tashin alkiyama kuma ranar sakamako, babu aiki. A nan ba a saka maka. Duk abin da kai da ka gani Allah ya saka maka ba sakamako ba ne. Gane ko? Saboda kai alheri Allah ya sama maka, ya saka maka da alheri a nan duniya, wannan ba ta kai sakamako ba. Sakamakon gaskiyar sai ran tashin alkiyama za a samu. Kun gane ko? Shine Allah yake, la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'a. Ba wanda kuma za a karɓi shafa'a a wurin shi. In aka ce shafa'a shi ne ceto. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Sai an samu sharadi guda biyu. Wai mala'iku nawa ne a sama? La tughni shafa'atuhum shay'an. Ba sa iya neman ceto a wurin Allah. Ba sa iya su ce za su karɓi wani, su karɓi belin din shi su bar shi a hannun Allah. Ba su iya. Illa min ba'di an ya'zana Allah, sai dai waɗanda bayan Allah subhanahu wataala ya ba su izini. Liman yasha'u wa yarda, ga wanda ya so ko wanda Allah ya yarda da shi. Kun gane ko? Sai an samu sharadi guda biyu. Mala'iku za su yi ceto, annabawa za su yi ceto, Qur'ani zai yi ceto, mutane mahaddatan Qur'ani za su yi ceto. Amma wannan ceton sai dai Allah ya ba wa mutum izini. Sai yake mishi, to wane, ka nemi ceton wane, zan baka shi a matsayin ceto. Wani ne da misali shi dan wuta ne, amma yana da tauhidi, Allah subhanahu wataala sai ya ce wa annabi, ka nemi ceton wani, zan baka cetonsa. Ko ya ce wa mahaddatan Alkur'ani, ka nemi ceton su wani, zan baka. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya haddace Alkur'ani ran tashin alkiyama, a cikin iyalan shi, a albarkacin Alkur'ani, Allah zai ba shi ceton mutum 70 daga cikin iyalan shi, daga cikin mutanen gidansu. Allah subhanahu wata'ala zai ba shi ceto saboda wahalar haddan Alkur'ani ne. Kun gane? Qur'ani zai ceci waɗanda suka karanta shi. Suratul Bakara da Ali Imrana za su jagoranci Qur'ani su zo gaban Allah. Kun gane ko? Irin mahaddatan Alkur'ani kangararrun nan, waɗanda sun haddace Alkur'ani amma duniyanci ya ɗauke su. To kaga ba a bar su su shiga wuta aka zuba su. Qur'ani sai suke a to duk abin da ya Allah, ina neman alfarma da Allah ka bani tiket. Kun gane ko? Saboda irin bata lokaci da yayi. Ai Qur'ani ko da ma riƙe shi kadai ya kai a bawa mutum ce. Kullum dole mutum sai ya sake maimaita shi. In baka maimaita shi ba, wanda za ka yi. To irin bata lokaci da mai shi yayi, ko da ma ya kankare yayi wani sharholiya, a ya kamata a bashi ceto. To Suratul Bakara da Ali Imran za su zo gaban Allah su jagoranci Alkur'ani. Alkur'ani gaba ɗaya zai zo gaban Allah, amma Suratul Bakara da Ali Imran su ne a gaba. Haka manzo Allah ya ce za su ceci mahaddatan Alkur'ani. Kun gane ko? To waɗannan duka sai Allah subhanahu wataala ya ba da izini. Wanda za a ceci kuma sai Allah ya yarda da shi. Kun gane ko? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama zai yi ceto. Kun gane ko? Ceton da zai yi shine wanda annaba manya-manyan mutane daga cikin halittun Allah za su roki alfarma a wurin Annabi Adam alaihi salam ya ceci mutane, Allah ya musu misali. Na sai su ba za su iya. Na Annabi Adam alaihi salam zai ba da uzuri akan cewa ai ni ma na yi sawa, ban san wannan itatuwa da na ci Allah zai kama ni ko zai yafe mun a wannan ranar ba, ban sani. Ku duba fa, fatalakka Adam min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Allah ya ba da garantin cewa ya karɓi tuban shi, amma yana tsoron ya hada ido huɗu da Allah. Ku gane? Yana tsoron ya je ya tsaya a gaban Allah subhanahu wataala. Ina a zo kan Annabi Nuhu alaihi salam, ya ce ina ni da na roki Allah ya halaka mutane. Kun gane? Ni da na roki Allah, Allah ne ba shi izini ya roke shi. Ya ce rabbi la tazar al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kafara. Yake ba na iya. Sai su zo kan Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ce ni da kaina na kai ya ba, ina da kariyar da na riƙe a jiki, ina tsoron in je in tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wani irin kariya ne? Lokacin da shi da matarsa suna tafiya, wasu wani basarake, wani sarki ya sare su, yake wannan matanka ne? Ke ba matana ba ne, ƴar uwa ta ce. Ku gane? Wannan kariya ne. Ku gane? Wannan kariyan ba ma kariya ba ne, tauriya ne. Saboda ai matanka ƴar uwarka ce, ko ba haka? To matanka ƴar uwarka ce musulma. To yake a shi yayi kariya, ba zai iya zo ya sai a gaban Allah ba, yana jin kunyan Allah. Annabi Musa alaihi salam aka zo aka ce to kaifa? Yace ina ni da na kashe mutum. Gane? Fa wakazahu Musa fa qada alaihi kana hada min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Ni na kashe mutum, ba na iya zuwa sai a gaban Allah. Duk da haka fa Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, ya ce fa ghafara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Duk da an gafarta mishi, baya iya zuwa ya tsaya a gaban Allah. A zo kan Annabi Isa alaihi salam, ake ya Isa, kai ne ya kamata ka zo ka tsaya a gaban Allah ka yi mana ceto. Ya ce ina ni da mutane suka allantar da ni, suka daidaita ni da Allah, na san me Allah zai yi min wannan rana? Ba zan iya ba. Sai ya ce yanzu ni zan ba ku shawara, ku je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi nan shi zai iya wannan abin da kuka nema. A zo wurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ana laha, ana laha, eh gaskiya wannan nawa ne, Allah ya mun alkawarin wannan. In zo in durkusa ƙarƙashin al'arshin Allah in yaba wa Allah yabon da a yanzu ni ban sani ba. Haka manzon Allah ya ce. Ran tashin alkiyama Allah zai min ilhama wannan yabon da zan yi masa.
Sai ya yabi Allah. Bayan wannan yabon sai Allah ya ce, ya Muhammad, irfa ra'sak, sal tu'ta, washfa' tushaffa. Ya manzon Allah, ya Muhammad, ka daga kanka. Duk abin da kake so ka roka yau za a baka. Kun gane? Duk wani shafa'an da kake so ka nemi shafa'a za a baka kyautarsa. Sai manzo Allah ya ce, ya Allah, mutane sun gaji da tsayewa. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanati. Mutane sun tsaya kusan shekara 50,000 a tsaye. Gashi rana ya zo ta kwakwalwarsu, kwakwalwan kowa yana tafasa, kowa ya galabaita. Ya Allah, saboda haka kai wa mutane hisabi. Wannan ceto shine makamul Mahmud da Allah ya kira. Kun gane ko? Shine shafa'atul uzma ko shafa'atul kubra. Ceton da ya shafi kowa, ya shafi annabawa, ya shafi waliyai, ya shafi salihai, ya shafi al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya shafi sauran al'ummu gaba ɗaya, ya shafi kafirai, ya shafi munafukai, ya shafi mu'minai. Dukkan su wannan shafa'a ya shafe su. Shafa'atul uzma ake kira shi. Kun gane ko? Na'am. Wannan shafa'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an bashi. Bayan wannan akwai shafa'a ta khassa wanda zai yi wa al'ummarsa. Kun gane ko? An ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shafa'a, zai dibi wasu da yawa daga cikin kason al'ummarsa ya shigar da su aljanna saboda irin shafa'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Kun gane ko? Shafa'a mala'iku za su yi shafa'a. Haka Qur'ani zai yi shafa'a kamar yadda ya gabata. Kun gane ko? Mutane daidai ko Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su shafa'a. Annabawa za su yi shafa'a. Wannan shafa'an duka a tabbatacce ne. Kun gane ko? Akwai shafa'a kashi biyu ne. Akwai shafa'a manfiya, akwai shafa'a musbita. Kun gane ko? Wal a nan la wala yuqbalu minha shafa'atu. Allah bai karɓi shafa'a a wurin kowa, a wurin kowace rai. Rai da ba a ba ta izinin ta yi shafa'a ba kenan. Kun gane ko? Amma rai da aka ba ta izinin ta yi shafa'a za ta yi shafa'a. Kun gane ko? Wala yu'khazu minha 'adlun. Ba a karɓi abun fansa a wurin kowa. Ayya, baka isa ka ce wai za ka ba da abin toshiyan baki a sake ka kauce ba, ko ba haka? Eh, baka isa ba. Kun gane ko? A nan duniya ne ake yin haka. Amma ran tashin alkiyama ina? Innal ladina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Kun gane? Wai waɗanda suka kafirta, dukiyarsu da 'ya'yansu baya amfanar da su komai ran tashin alkiyama. Kun gane? Innal ladina kafaru wa matu hum kuffar falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba walau iftada bihi ulaika lahum adhabun alim wa ma lahum min nasirin. Allah yake waɗanda suka kafirce wa Allah, suka mutu a cikin kafirci, idan da suna da duniyar nan gaba ɗaya cike take da zinariya, idan suka ba da a matsayin abin da za su fanshi kansu, Allah subhanahu wa ta'ala yake ba a karɓa a wurinsu. Kawai kalma ɗaya ake nema a wurinsu da sun je babu ita, to ba a karɓa sabanin wannan. Wannan shine kalmatu shahada. Ka tabbatar babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ka tabbatar manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai masa cikakken biyayya. Duka abubuwanka baka kirkira bid'a ka sa a cikin al'amuranka ba. Kun gane ko? To wannan shine abin da zai amfana da kai ran tashin kiyama. Duk wani abin da zaka je da shi gaban Allah, in waɗannan abubuwa guda biyu ka je da su lafiyayyu, to za a sa ran cewa za ka samu ceto. Kun gane ko? Wanda ya je da tauhidi. Law ataitani bi qurabil ardi khataya, thumma laqitani la tushriku bi shay'an, la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Inda zaka zo mun, yani, zunubi, madadin abin da ke kan kasan nan gaba ɗaya a matsayin zunubi zaka zo mun da shi. Inda muka haɗu da kai baka yi mun shirka ba, ni ma zan ɗauka irin gafara tawa da yafiyata, kwatankwacin abin da ka kawo zan zubda akan wannan in lime shi, in share abin da ka kawo, zan shigar da kai aljanna. Haka Allah ya ce. Ku gane ko? To duk wanda ya zo da tauhidi, ya zo da cikakken biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ana sa ran insha Allah zai samu ceto. Kun gane ko? Amma wanda ya je sabanin wannan, ba a karɓi abin toshiyan baki a wurinsu. Wala yu'khadhu minha 'adl wala hum yunsaruna, ba a taimaka musu. Ba wanda ya sai taimaka maka a gaban Allah.
A nan duniya ne idan wani abu ya same ka, ‘yan uwanka za su taimake ka, abokanka za su taimake ka, masoya za su baka gudunmuwa, amma a lahira ba ita. Me Allah ya ce?
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ma banu Isra'ila yani imtidad irin ni'iman da ya yi musu. Allah subhanahu wa ta'ala yake lissafa musu, yake wa idh najaynakum min ali fir'auna, ku tuna lokacin da muka samar da ku da iyalan fir'auna. Idan aka ce ali fulan shine ala ra'sihim huwa, kun gane ko? Idan aka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, in ka ce ali fulan shi ya shiga ciki, farkon wanda zai shiga ciki shi ne, kun gane ko? To yake wa idh najaynakum min ali fir'auna, ku tuna lokacin da muka samar da ku da a makinar fir'auna da mutanensa, yasumunakum su'al adabi, suna gallaza muku mummunan azaba, yuzabbihuna abna'akum, suna yankan yaran ku mazaje, wa yastahyuna nisa'akum, suna barin matanku. Wa fi dhalikum bala'un, a cikin wannan abin da suke muku akwai azaba ko kuma bala'i. Bala yana zuwa da manoni guda biyu a cikin Alkur'ani. Yakan zuwa da manan azaba da musiba, yakan zuwa da manan ni'ima. Kun gane ko? To anan fassara guda biyu duka zai iya ya ɗauka. Idan muka ce wa fi dalikum bala'un, a cikin wannan akwai gallazawa da musiba, wannan abin da Fir'auna ya kai muku kenan, yasumuna su al'azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Idan muka ce wa fi zalikum bala'un, akwai ni'ima min rabbikum, daga mahalicinku, irin samar da ku da yayi. Farko yake gallaza muku azaba, wa idh najaynakum min ali fir'auna, mun samar da ku, yasumuna su al'azaba, suna gallaza muku mummunan azaba, yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Wannan babban ni'ima ne daga mahalicinku irin samar da ku da yayi. Kun gane ko? A Fir'auna lokacin da aka tura Annabi Musa alaihi salam zuwa ga Fir'auna da kuma mutanensa, jama'arsa, ya zo ya fara da'awa. Da ya fara da'awa, mutanen kabilan Annabi Musa alaihi salam sai suka fara shiga cikin kunci, ana kuntata musu, ana gallaza musu, musamman waɗanda suka yi wa Annabi Musa alaihi salam imani, suka yi da manzanci. Haka har suka ɗauki, maluman tafsiri suka ce sun ɗauki shekara 40 cikin wannan hukuma. Kun gane? Na Fir'auna yana gallaza musu azaba, yana azabtar da su, yana ma yayi musu takunkumi akan cewa duk mazan da aka samu a cikinsu aka haifa, a dinga kashe yara maza, a bar yara matan su rayu. Saboda bokan Fir'auna yake a sanadiyar wannan kabilar za ka rasa mulkinka, haka ya faɗa musu, ya faɗa mishi. Haka wasu malaman tafsirin suka ce. A sanadiyar wannan maganar sai ya fara ɗaukar mataki na kashe duk 'ya'yan da aka samu a gidan Banu Isra'ila, tunda ainihin miji shine yake kwatan mulki, ba ba sai a dinga kashe su, a bar matan su su rayu, amma mazan gaba ɗaya a dinga kashe su. Haka ake musu har zuwa shekara 40. Ashe shi bai sani ba, abin da ba zai karɓi mulkin nashi yana rayuwa ne a gidan shi, shi bai sani ba. Gane? Allah subhanahu wata'ala ya tura Annabi Musa alaihi salam, shi yake renon abin da zai karɓi mulkin nashi, amma shi yake wasu gidaje yana yankan yaran mutane. Lokacin da a maman Annabi Musa alaihi salam ta haihu, lokacin ana yankan yara ne, sai yake fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Aka ce in kina jin tsoron Renon Annabi Musa alaihi salam, mu dai mun sani, ko kin rene shi a gidan, kin rene shi a gidanki, ba abu da zai same shi, saboda yana ƙarƙashin ri'ayan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma babu laifi in kina jin tsoro, ki je ki jefar da shi cikin teku, mu za mu rayar da shi a wurin. Gane? To tana jin tsoro, sai ta je ta jefar da shi, saboda ta san idan dai aka same shi a gidanta za a yanka Annabi Musa alaihi salam. Sai ta je ta jefa cikin kogi. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahu aduwwan wa hazana. Sai ta kera akwati na katako, ta sa Annabi Musa alaihi salam ta jefa cikin teku. Yana tangal-tangal cikin teku, iyalan gidan Fir'auna suka tsinci wannan akwatin, aka kai gidan Fir'auna, sai aka samu jariri a ciki. Ku gane ko? Wannan jaririn sai ya rayu a gidan Fir'auna har zuwa tsawon lokaci. Na shi ne irin imtidad da Fir'auna yake ma Annabi Musa alaihi salam. Kun gane ko? Ai kai da kanka ma ai ka rayu a ƙarƙashin ba gidanku ka rayu ba, daga baya ma har ka je ka kashe mutum. Kun gane? Ka gudu daga garin nan. Wannan duka cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? To Annabi Musa alaihi salam ya rayu a gidan Fir'auna. Bayan rayuwar shi sai ya fita ya bar garin. Irin abubuwa da ya faru tsakanin shi da wannan mutumi da ya shiga rabiya tsakanin su, rabiyan fada. Kun gane ko? To a nan Allah yake mutanen nan suna gallaza muku azaba, yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Cikin wannan babban ni'ima ko musiba daga mahalicci me yake?
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Bayan fitan Annabi Musa alaihi salam, bayan barin shi garin Misra, mutane suka ce ya je wani gari daban ne wanda ya haɗu da matar shi a can garin, garin Madiyana. Kun gane ko? Ya je ya zauna a wurin har zuwa wani lokaci, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi umarni ya koma ya fara da'awa a garin Misra. Kun gane ko? Sai ya zo, Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa shi, ya fara da'awa har zuwa lokacin da Fir'auna ya ɗauki mataki ta ƙarshe akan Annabi Musa da jama'arsa. Inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun wa innahum lana laga'izuna wa inna la jami'un hadiruna fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin wa kunuzin wa maqamin karim. Kadhalika wa awrasnaha banu Isra'il fa'atba'uhum mushriqina falamma tara'a al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين. Kun gane ko? Wannan shine abin da ya faru lokacin da Fir'auna ya kira meeting akan cewa fa ya kamata mu ɗauki mataki akan waɗannan mutane. Ai da shi Allah in baka sananta ba, Allah baya sananta. Amma lokacin da ka sananta, Allah shi ma sai ya sananta. Falamma nasafuna in takamna minhum, yake lokacin da suka fusata mu, in takamna minhum, sai muka ɗauki kwakwaran mataki a kansu. In takamna minhum fa aghraqnahum ajma'in, muka limit da su cikin ruwa gaba ɗayan su, muka kashe su. Kun gane ko? Ya kira yake inna haula la shirzimatun qalilun, waɗannan mutane mutane yan kaɗan ne. Wa innahum lana laga'izuna, kuma muna jin tsoron su. Wa innahum lana laga'izuna, suna jin yani, suna bata mana rai. Wa inna la jami'un hadiruna, duk yawan mu kuma muna shakkan su, muna jin tsoron su. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun. Allah yake mun so mu fidda su ne cikin wannan ni'ima da muka yi musu na koro na abu na dadada, mun so mu fidda su a ciki. Wa kunuzin wa maqamin karim. Kadhalika wa awrasna bani Isra'il. Mun so irin ni'iman da muka yi musu mu gadar wa banu Isra'ila. Kun gane ko? Garin da ƙasar da mulki gaba ɗaya mu cire a hannun Fir'auna da jama'arsa, Mu zo mu zaunar da waɗannan mutane waɗanda su ba komai ba ne a kai. Wa awratna bani Isra'ila fa atba'u mushriqina. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya fahimci Fir'auna fa ya fara ɗaukan mataki a kansu, sai ya tara jama'ansa suka fita bayan gari, babu makawa, suka gudu suka bar Misra. Lokacin da Fir'auna suka zo su nemi su farma Annabi Musa da jama'arsa, suka samu su riga sun sha, sai suka fara bin diddiginsu, kun gane, bayan su kenan. Fatba'uhum mushriqina, da sassafe lokacin nan sai suka fara biyo bayan su, sawo su kenan. Falamma tara al-jam'ani, lokacin da su Annabi Musa suka zo suka tadda teku, baya Fir'auna ne, gaba kuma ga falamma tara al-jam'ani, gashi mutanen Annabi Musa alaihi salam suna hangan Fir'auna, mutanen Fir'auna suna hangan wa Annabi Musa alaihi salam. Sai mutanen Annabi Musa suka ce inna la mudrakuna, mun shiga hannu, inna la mudrakuna. Annabi Musa yake kalla, ina, inna man ya rabbi sayahdi, ai akwai mahalicci na tare da ni, Allah zai shirye da ni, shi yake fa in fita, na san Allah ba zai tozartar da ni ba, ba zan kunyata ba, na san Allah zai yi mafita. Yace inna man ya rabbi sayahdi. Lokacin da Annabi Musa ya faɗi haka, Allah yake fa auhayna ila Musa, muka yi wa Annabi Musa wahayi, an idrib bi asakal bahr, muka ce ka bugi me, ka bugi wannan teku, haka ne na ka bugi wannan teku da me, da wannan sanda da aka bashi. Sai ya ɗauki ya bugi wannan teku kamar yadda Allah ya bashi. Fan falaka fakana kullu firqin ka tawdil azim, kowane gefen ruwan ba sai suka yi sago guda biyu, aka bar hanya a tsakani. Kar ka ɗauka kamar fa akwai ruwa ruwa, a ruwan ya zama kamar dutse. Allah subhanahu wataala ya kankarar da shi. Fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Aka miyar da hanyar kamar kawon nan busasshen hanya, ba ma kana jin tsoron kamar akwai ruwa ruwa in ka shiga zai ne ka ba, babu wannan. Ka tawdil azim. Wa azlafna thumma al-akharina wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'ina. Muka lokacin da ka san babban teku ne, da Annabi Musa da jama'arsa suka wuce suka zo ƙarshe, mutanen Fir'auna su ma sun fara biye da mutanen Annabi Musa alaihi salam. Mutanen Annabi Musa sun riga sun sha sun wuce, mutanen Fir'auna kuma sun zo tsakiya. Sai Allah ya ba da umarni akan cewa ruwa ki saki, aka sake ruwa. Kun gane? Aka limar da aka kiyaye wadannan, aka limar da Fir'auna da jama'arsa. Kun gane ko? A nan shine Allah yake wa idh farakna bikum al-bahr, ko muka yani muka yanke muku wannan bahar, wannan teku, fa anjaynakum, muka kiyaye ku, wa aghraqna ala fir'auna, amma muka limar da Fir'auna da jama'arsa, wa antum tanzuruna, ai kai ku kun ga abin da ya faru a lokacin, kuna saye kuna gani abin da muka yi wa Fir'auna da jama'arsa. Me yake a gaba?
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده، ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah yake wa idh wa'adna Musa 40 laylatan, lokacin da muka yi wa Annabi Musa alaihi salam alkawarin kwana 40, muka ce ya zo wurin mu yayi munaja, ya kebe kanshi a matsayin bautan Allah. Allah kaɗai yake ba hira, ba hira da kowa, yana tattauna da Allah, yana bauta wa Allah, yana yin zikiri, yana hailala. Allah kaɗai ne ke mishi magana, baya hira da kowa. Lokacin da muka fitar da Annabi Musa alaihi salam a cikin su, muka yi mishi alkawari ya zo ya keɓe kanshi ya yi bauta, sun mattakhadhtumul ijla, kuka ɗauki ɗan maraki abin bauta, min ba'dihi, bayan fitowar shi, wa antum zalimuna, Allah yake kun zalunci kawunan. Kun gane ko? Abin da ya faru shine a Annabi Musa alaihi salam bayan liman da Fir'auna da aka yi, aka halaka Fir'auna da jama'arsa, Aka kiyaye Annabi Musa da jama'arsa. Bayan wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki Annabi Musa cikin jama'arsa, ya cire shi ya kai shi munaja, kamar yadda ayan ta fi faɗi a cikin Suratul Araf: wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. قال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. فلما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. A wannan lokacin ne Annabi Musa ya nemi ganin mahaliccinsa. A wannan lokacin ne aka ba wa Annabi Musa littafin Attaura. Kun gane ko? To wannan lokacin Annabi Musa da ya je, su Banu Isra'ila jiya jiya a kan gidansu aka liman da Fir'auna da jama'arsa, aka kiyaye su. Amma su da aka kiyaye su yanzu su fara bautan gunki. Ba taɓa yin mutane kangararru kamar Yahudawa ba a duniya. Kun gane? Babu mutane da suka azabtar da annabawansu kamar su, babu shi. Kun gane? Mutanen da Annabi yake sun kashe yani annabawan Allah 40 kwana ɗaya. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas wa bashirhum bi'adab. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake wai wata rana da suka tashi sun yanki yankan rago suka yi ma annabawa 40. Maluman cikinsu suka tashi suka ce abin da kuka yi nan laifi ne, ba daidai ba ne. Suka fara musu gargaɗi, suka sake yankan maluma 70 a kwana ɗaya, suka yanka annabawa 40 da maluma 70. Gane? Su ne ba giyan nan abin tausayi, Fir'auna yana gallaza musu. Amma yau da aka ba su sarauta da mulki, ga irin halayya da suka shiga ciki. Ba taɓa yin mutanen da aka yi annabawa da yawa a cikinsu kamar su. Kun gane? Ina manzala sallallahu alaihi wasallam yake su Banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, su annabawansu su ne suke musu mulki a cikinsu. Duk lokacin da annabin nan ya mutu, sai kaga wannan annabi ya biye gurbinsa. Amma mu ba mu da wannan. Mu maluman cikinmu su ne magadan annabawa, su ne za su yi abin da annabinsu ya bari. Amma su duk lokacin da annabi ya bari, to amma littafin nasu ɗaya ne, suna aiki da littafin Attaura da aka ba wa Annabi Musa alaihi salam. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu. Kun gane ko? To a wannan lokacin a shi Annabi Musa alaihi salam ya nemi ganin mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce masa lan tarani walakin yanzur ila al-jabal in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Yake a ba za ka iya gani na ba ya Annabi Musa alaihi salam, amma ka ga wannan dutse. Wasu malama suka ce dutsen Turi Sina ne, wasu suka ce a dutse ne Allah yake bai kira su, bai ambaci sunan dutsen ba. Kun gane ko? To yake amma ka ga wannan dutsen, in dai dutsen ya samu tabbatuwa a wurin shi, to fa sawfa tarani, za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da Allah ya ganar ba wannan dutsen, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙule hijabi tsakanin shi da dutsen. Wannan dutsen ya koma kamar gari. In san gari, abin da aka daka ya zama kamar gari dutse, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe hijabi tsakanin shi da dutsen. Annabi Musa, kai Annabi Musa da ka ga dutsen sai ka suma gaba ɗaya. Ba Allah ya gani ba fa.
Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar ma dutse ne, sai shi Annabi Musa ya ga dutse. Da ganin shi dutsen gaba ɗaya ya kwanta ya suma. Kun gane ko? Ashe irin capacity da Allah ya bawa mutane a nan duniya ba sa iya ganin Allah, ko ba haka? Eh na. Amma ran tashin alkiyama Allah zai canja halittar naka. Allah ya ƙarfafa halittar naka, za ka iya ganin Allah a ran tashin alkiyama. Amma a nan duniya ba wanda ya ga Allah. Kun gane ko? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, riwaya guda biyu aka samu lokacin da ya je Isra'i da Miraji. Wani ya tambaye shi, ya Rasulullah, hal ra'aita rabbak? Yake nurun anna arahu. Yake ai hasken baya biya barin ga Allah. Ku gane ko? Ya je wurin Allah, ya je gaban Allah, amma bai ga Allah da ido da ido ba. Kun gane ko? Amma Allah ya ganar da shi, ya ganar mishi ta zuci. Wannan shine sabanin hadisin Abdullahi dan Abbas. Ku gane ko? Abdullahi dan Abbas yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Ya ga Allah, amma abin da yake nufi ba a ido ya ga Allah, a zuciya ya ga Allah. Annabi Muhammad ya san siffan Allah saboda Allah ya ganar mishi da shi ta me? Ta zuciya, amma ba ta ido ba. Idansa bai sai ga Allah. Kun gane ko? Shine hadisin Aisha tace man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad kadaba. Duk wanda ya riya cewa Annabi Muhammad ya ga mahaliccinsa, ya ce yayi ƙarya. Annabi Muhammad bai ga Allah ba. Tabbas Annabi Muhammad bai ga Allah ta ido ba, amma Allah ya sanar da shi ta zuci, ya san Allah. Haka abin da malama suka ce. Kun gane ko? To anan su Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya mishi alkawari, Allah ya jawo shi ya je wurin munaja da Allah, to lokacin da ya ga dutsen amma bai ga Allah, yake lan tarani walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil-jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado ya tashi, Annabi Musa alaihi salam kenan, yace subhanaka inni tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ya Allah, na tuba, na yi kuskure. Ya nemi gafara a wurin Allah subhanahu wataala irin ganganci da yayi na ya ga Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? A wannan lokacin Allah subhanahu wataala ya bashi waɗannan littattafan da Allah ya bashi na littafin Attaura. To kafin ya dawo akwai Musa Samiri, ɗaya daga cikin mabiyan Annabi Musa alaihi salam, sai je ya kirkiri wani abin nan da yake da suna ɗan maraki, ɗan shanu ƙarami, ya kawo, ya ce ai shi Musa ya manta ne, ya manta ne ya munaja, wannan shi ne mahalicin, shi ne abin bautan. Ya jawo hankalinsu, sai suka fara bautan ɗan maraki. Annabi Harun alaihi salam shi ne wakili a wannan lokacin, wakilin Annabi Musa. Dukansu annabawan Allah ne, kun gane ko? Amma shi annabi ne wanda yake bin Annabi Musa. Daman Allah yake yin haka, kun gane ko? Annabi Musa duk annabawan banu Isra'ila shi suke bi, saboda shi aka ba wa littafin, shi yake magana da Allah kai tsaye. Su ma ɗin Allah subhanahu wataala yakan musu magana, amma ba a ba su littafi kai tsaye wanda yake hukunci ne nasu. Annabi Harun alaihi salam ya fara musu gargaɗi, sai suka raina Annabi Musa, Annabi Harun, suka ki bin umarnin shi. Annabi Harun sai ya zauna ya gansu. Kun gane ko? To bayan dawowar Annabi Musa alaihi salam sai ya fusata, ya fusata har ya cikume Annabi Harun alaihi salam. Me yasa idan mutane suka fara irin wannan halin ba za ka yi musu gargaɗi ba? In ma ya kitira ma ka bi ni ka je ka sanar da ni ba. Ya zo ya samu mutanensa sun fara bautan maraki. Kun gane ko? Ya buna umma inna qauma stad'afuni wa qalu yaqtulunani fala tushmit bi al'ada'a wa la taj'alni ma'a al-qawmi zalimin. Sai yake rabbi ighfir li wa li akhi wa adkhilna fi rahmatik wa anta arhamur rahimin wa anta arhamul ghafirin, ko wa anta arhamur rahimin. Na'am. To abin da ya faru kenan lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya je ya gana da mahaliccinsa, wai wa'adna Musa 40 lailat. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya je munaja kwana 40, thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi, kun ɗauki dan maraki a matsayin abun bauta, wa antum zalimuna. Allah yake kun zalunci kawunan. Me yake a gaba?
ثم عفونا عنكم بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Irin ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa banu Isra'ila, yace summa afuna ankum, bayan nan sai muka yafe muku. Duba irin abin da suka yi, bayan nan Allah yake na yafe muku. Min ba'di zalika la'allakum tashkurun, bayan wannan ku saboda ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ku zama nagartattun mutane, shi yasa muka muku haka. Me yake a gaba?
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Allah ya ce wa in ataina Musa alkitaba, ka tuna wa al'ummanka lokacin da muka ba wa Annabi Musa alaihi salam littafin at-Taura, wal furqana, kuma muka ba shi al-furqan. Al-furqan yakan zuwa da ma'anar Qur'ani a cikin al-Qur'ani, yakan zuwa da ma'anar at-Taura a cikin al-Qur'ani, yakan zuwa da ma'anar mujiza a cikin al-Qur'ani. Kun gane ko? Anan abin da ake nufi, tunda an hada shi da al-furqan, al-kitab, abin da ake nufi mujiza da aka ba wa Annabi Musa alaihi salam kenan. Kun gane ko? Wa in atayna Musa al-kitaba, tunawa al'umman ka lokacin da muka ba wa Annabi Musa alaihi salam littafin at-Taura, wal furqana, mun bashi abin da yake rabiya tsakanin kariya da gaskiya. Kun gane ko? Muka bashi hannu, hannunsa idan ya sa a cikin rigarsa, in ya cire sai ya zama ne, sai ya zama farakal. Wannan mujizar da Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salam kenan. Sandansa in ya bari sandan sai ya zama mai, ya zama maciji. Sandan in ya bugi wannan teku sai ya raba, ya yi rabiya tsakanin teku, ko ba haka ba? Ya bugi dutse, dutse nan ya fara malmalo da ruwa, ko ba haka ba? Waɗannan duka abin da muka ba wa Annabi Musa alaihi salam kenan. Kun gane ko? Muka ba shi mu'jiza al-furqan wal furqan la'allakum tahtaduna, domin ku shirya, ku samu shirya muka yi wannan. Me yake?
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Wa in qala Musa, tunawa wannan al'umma yayin da Annabi Musa alaihi salam ya ce wa jama'arsa, ya qaumi, ya jama'ata, innakum zalamtum anfusakum, hakika kun zalunci kawunanku, bittikhadikum al'ijla, ɗauka da kuka yi ɗan maraki a matsayin abun bauta, fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga mahaliccinku, faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku, zalikum khairul lakum, wannan shine abin da yake alheri gare ku, inda bari'ikum, daga mahaliccinku, fataba alaikum, Allah zai karɓi tubanku, innahu huwa tawwabu, domin shi Allah shi mai yawan karɓan tuba ne, arrahimu, kuma mai jin kai ne. Kun gane? Lokacin da suka ɗauki ɗan baraki abin bauta, Annabi Musa alaihi salam da ya zo, abin da sharaɗin karɓar tubansu ne shine su ta kashe kawunansu. Ku gane ko? Waɗanda suka yi haka sai da suka keɓe kansu, aka ba su takobi, sun fara haran juna da wannan takobin. Kun gane? Har zuwa lokacin da aka kashe mafi ya girma daga cikin waɗannan mutane da suka yi wannan laifin. Lokacin nan sai an ce to ku saya, waɗanda yake rayayyu a cikin ku an yafe musu. Kun gane ko? Duba irin kwarjini da Allah ya yi wa Annabi Musa alaihi salam. Annabi Harun da ya hana su suka ki hannuwa, ko ba haka? Suka ki hannuwa, suka ki ba su hannuwa sam, sun ma raina shi. Wa kanu yaqtuluna ni, haka yake ai. Sun ma kiris su kashe ni. Amma Annabi Musa da ya zo ya ce musu, to yanzu sharadin karɓar tubanku ne sai sashin ku sun kashe sashi. Abinda malaman tafsiri suka ce, aka kebe su sai aka ba su takobi. Kun gane ku? Suka fara sarar junansu sai da aka kashe mafi girma a cikin adadin waɗanda aka keɓe su.
Kafin a ce to yanzu an karɓi tuban ku, sauran an yafe musu. Kun gane ko? Waɗanda aka kashe su ma yafafu ne saboda sun yarda an kashe su. Kun gane ko? Abin da aka yi kenan. Me Allah ya ce gaba?
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu yana imtinani da imtidad ga irin abubuwa da su banu Isra'ila aka musu da irin rashin kunya da suka yi ma annabawansu. Allah ya ce wa iz qultum ya Musa, ku tuna fa lokacin da kuka ce ya Musa, kai ya Musa, lan nu'mina laka, ba za mu yadda da kai ba, ba za mu yi maka imani mu yadda da abin da ka kawo mana ba, hatta nara Allah jahra, sai ka nuna mana mun ga Allah ƙorogo. Gane, ba za mu yadda mu yi imani mu karɓi abin da ka kawo a matsayin gaskiya ka kawo mana ba sai ka nuna mana mahalicin naka. Gane ko? Duba fa abin mamaki, waɗannan mutane fa ba mutanen nesa suke waɗannan maganganun ba, mutanen da suke kusa da Annabi Musa alaihi salam su suke waɗannan maganganun. Gane na duba lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suka fita tare wasu mutane gungu ɗin kasuwa da suka fita, mutanen Quraysh daga Makka. A manzala sallallahu alaihi yake mu fita bayan gari mu tare su, mu ƙwace dukiya da suke wajen su. Lokacin da suka fita, Abu Sufyan da jama'arsa su riga sun sha. Manzon Allah sai Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi a nan. Mutanen Makka sun ji labarin cewa an fita karɓar dukiyarsu ta kasuwa, sun fara fita, sun tunkari Madina. Sai Allah ya ce to yanzu abin da za a yi, kun fita saboda ku karɓi dukiyar irin Quraysh, amma yanzu an samu sakiya, mutanen Quraysh gashi suna tunkarar ku, za su zo su yaƙe ku a garin Madina. Saboda haka gwamma ku yi haƙuri a nan ku yaƙi. Su kuma adadinsu da suka fita mutane 311 zuwa 18 ko 19, yadda malaman sira suka kawo adadi mabambanta. Su mutanen Quraysh da suka fita adadin su 1000 da wani abu. To ga abin da Allah ya sanar da manzon Allah, sai manzon Allah ya fara neman shawara cikin sahabbansa. Ya za kuke ganin zamu? Ga fa abin da ya faru, mutanen nan ko da mun koma Madina za su su far mana. Kuna duban mu siya a nan mu yake su, a ba mu da makami, ba mu da tanadi, ko mu koma Madina mu ga abin da Allah zai yi? Abubakar ya tashi ya yi bayani, Umar ya tashi ya yi bayani, sahabbai daga cikin mutanen muhajirun da yawa daga cikin su sun tashi. Mutanen Madina su kuma suna ganin manzon Allah da waɗanda yake mukarrabun ɗinsa Abubakar da Umar ya wadatar da su ba su magana ba. Manzon Allah ya naci yana cewa ashiru alayya ayyuhan nas, ku bani shawara yayan zamu, ga yadda abu ya kasance. Sai Sa'ad bin Ubada ya fahimci fa manzon Allah yana son su su yi bayani. Sai ya tashi ya ce ya Rasulullah, wallahi mu ba za mu kunyata ka ba, ba za mu ce maka abinda mutane banu Isra'ila suka cewa Annabi Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna, ba za mu faɗa maka haka ba. Za mu ce idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna. Abinda za mu ce muku ne, ka je kai da mahaliccinka ku jagoranci yaki, mu ma za mu yaki tare da ku. Kun gane ko? Abinda za mu faɗa kenan. To duba bambancin abinda muna so mu kawo a nan, bambancin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabban Annabi Musa alaihi salam. Su a can suka cewa Annabi Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila, ku je kai da mahalicin naka ku yaki, inna haula qa'iduna, muna jiran ku a nan, in kun gama yaƙin ba zo mu wuce. Ku gane haka suka ce makusantan Annabi Musa alaihi salam. Amma sahabban manzon Allah, Allah ya addabe su, suna da ladabi da cikakken biyayya. Shi yasa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan shi bai salwanta. Addinin Annabi Musa bayan Annabi Musa ya zama abin shi ne kuma na littafin ma aka canja shi, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i. Littafin da jiya Annabi Musa ya bar musu, Suka fara cire wasu abubuwa, abinda suna ganin kamar bai dace da irin rayuwarsu ba, sun fara canje-canje. Kun gane ko? Amma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a ma hada Qur'anin aka sa a hannunsu ba. Lokacin da manzon Allah ya rasu babu Qur'ani. Kun gane? Qur'ani da ya saukakke ne, sahabbai dai sun haddace shi, amma babu Qur'ani a rubuce. Kun gane? Eh, su ne irin ijtihadinsu suka samar da wannan Qur'ani, suka rubuta, suka aje. Ko da mu aka kashe mu gaba ɗaya, mutanen da za su zo nan gaba ya kamata su samu Qur'anin a hannu a ajiye. Kun gane? Bayan wannan aka samu ikhtilaf na karatu. Wannan ya karanta Maliki yawmiddin, wannan ya karanta Maliki yawmiddin, wannan ya karanta Ihdinas siratal mustaqim, wannan ya karanta Ihdinas siratal mustaqim bisin, wannan ya karanta Ihdinas siratal mustaqim bil ishmam. Kun gane ko? Wannan ya karanta Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum, wannan ya karanta Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum. Kun gane ko? Wannan ya karanta Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, wannan ya karanta Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Kun gane ko? Abin yayi yawa, sai aka ce da wasu abin da ya kamata a yi, ya kamata a samu rasim ɗaya wanda zai haɗa Ƙur'anin duka. Yanzu wannan ya zo ya rubuta Yukhadi'una Allah bi alif zarqa, wannan ya zo ya karanta Yukhadi'una Allah babu alif, wannan ya zo ya rubuta Maliki yawmiddin bil alif baki, bakin alif, haka ne, alif baki haka ake cewa a Hausa na. Wannan kuma ya zo ya rubuta Maliki yawmiddin babu alif. Abun kar ya zo daga baya mutane su ga shi rudani. Zamanin Usman bin Affan sai aka sake zama, aka duba ya kamata a rubuta Qur'ani da harafi ɗaya wanda kowane ruwaya iya zo zai iya karanta. Aka samar da Arrafin Usmani. Kun gane? Aka tare Qur'ani gaba ɗaya aka ƙone. Kun gane? Yanzu daga yau baya halatta ka zo ka rubuta Qur'ani da rasm al-imla'i, sai da rasm Usmani. Ka zo ka rubuta Maliki yawmiddin bil alif zarqa, baya halatta. Mai karanta Maliki yawmiddin da mai karanta Maliki yawmiddin dukansu dole sun yi tarayya akan mim alif kaf. In kaso daga cikin shakin ne a samu ikhtilafi. Daga mai karanta Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yukhadi'una da mai karanta Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una, dukansu sai sun rubuta shi da bil alif hamra. Kun gane ko? Wannan irin gugurmaya da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai bambanci ma mutane. Kun gane ko? Waɗannan annabi yana tafiya sun fara shirme. Waɗannan annabi yana tafiya sun fara jajircewa. Kun gane? Kamar ma annabi yana raye. Abubuwa da ma ba a cike shi ba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka cika shi. Addinin musulunci bai ma gama cin Jaziratul Arab balle ya fita waje. Ku gane? Kasashen Larabawa ma irin su a Saudi, ƙasar Saudiya a yanzu, da ƙasar Kuwait, da ƙasar Bahrain, da ƙasar Qatar, da waɗannan ƙasashen da wani ɓangare na Oman, wannan ma addinin musulunci bai ci ya kare gaba ɗaya ba lokacin da manzon Allah ya rasu. Amma sahabbai sai da suka jajirce, ba su bar duniya ba har addinin ya kai ƙasar Sin, gabashin duniya, ƙasar China. Sun je sun katangar China, sun je sun ajiye addini a wurin. A nan aka sahabbai ba su rasu ba sai da wasu daga cikinsu sun zo ƙasar Afirka, ƙasar Masar, ƙasar Tunis, sun bi ta nan. Malaman masu rubuce-rubuce sun yi saɓani. Ku gane? Sai da aka kai ta ƙasar Sudan, kun gane, wani ɓangare ta ƙasar Chad da ƙasar Najeriya, sahabbai sun zo wuraren nan. Ku gane? Gwagwarmaya da suka yi cikin wannan addini. Duba abin da suka yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba komawa ya haɗu da iyalinsa. Ya fita kenan, shi kenan. Da'awa, karantarwa waɗanda ba su sani ba. Haka ya rayu har ya mutu. Haka suka yi, suka yada wannan addini bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da suka yi shi yasa littafin ya saura har zuwa wannan lokaci.
Da irin shirme da irin waɗancan mutane suka yi da littafin Qur'ani da bai zo wannan zamanin. Kun gane ko? To wasiya ne da manzo Allah ya bar wannan littafin amana a hannunmu har zuwa ran tashin alkiyama. Ba yadda za a yi ka kiyaye, kai tunanin kiyaye wannan Qur'ani ba tare da ka ba da gudunmuwanka ba a matsayin ka kai musulmi. Kun gane? Ba wanda aka kama sunan shi cikin waɗanda suka kiyaye Qur'anin nan suka karantar da mutane ya zo har zuwa wannan lokacin, ba wanda aka kama sunan shi a ce wane da wane za su, ko ba haka ba? Akwai wanda ya ba da gudunmuwa na karatu, akwai wanda ya ba da gudunmuwan kuɗi, akwai wanda ya ba da gudunmuwan lokaci. Haka aka haɓaka addini har zuwa wannan lokaci. Mu kuma kalubalen mu ne a wannan zamanin, ya za mu yi mu gadar wa 'ya'yanmu wannan Qur'anin, mu karantar da su, kar ya zama bashi nan a wannan a bayan mu. Kun gane? Yawan a samu yawan mahaddatan Alƙur'ani a gari ko a anguwa, albarka zai yi ne anguwa. Shi ne abin da ake so, shi ne abin da za ka yi wa addinin ka gata. Haddace Ƙur'anin kadai ka ba da wani gudunmuwa, ka haddace, ka haddace. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Kun gane ko? To waɗannan irin shirme da suka yi ya sha bamban da irin jajircewa da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? To shine a nan Allah subhanahu wataala ya ce lokacin da suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan, ko na ba za mu yi maka imani ba ya kai Annabi Musa alaihi salam, hatta nara Allah jahra, sai mun ga Allah a bororo. Fa akhadhatkum sa'iqa, haka ne? Haka ne. Na fa akhadhatkum sa'iqa, a wannan lokacin sai sawa ya same ku. Kun gane ku? Kuka mutu gaba ɗaya. Wa antum tanzuruna, ai kun ga abin da ya faru da ku. Kun gane ko? Suka ce wai su ba za su yi imani ba fa sai sun ga Allah. Sai ka nuna mana Allah mun gani. Lokacin nan kaga dole ya kai a ɗauki mataki a kansu. Sai aka yi musu sawa, maganar ya fi ƙarfi. To wannan sawan sai da ya kashe su, sun mutu. Bayan wannan sai Allah ya ce:
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Kuma ba'athnakum, bayan kuka mutu, sawa ya kashe ku, muka sake tada ku, min ba'di mautikum, bayan mutuwar, la'allakum tashkuruna, domin ku gode wa Allah subhanahu wataala, ku yi aiki tukuru. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya muku haka. Wannan insha Allah za mu iya mu takaita nan saboda kurewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah sa mu tare a cikin lada. Kurakuran mu, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Barakallahu fikum.